Duk da matakan da hukumomi suke ɗauka domin hana ratsa Sahara don zuwa Turai, har zuwa wannan lokacin wasu na ci gaba da sai da rai domin wannan tafiya mai hatsari. Hukumomi a yankin Bilma da ke arewacin Nijar sun tabbatar da mutuwar wasu 'yan Najeriya, yayin da wasu da dama suka jikkata bayan da motar su mai ɗauke da fasinjoji 23 ta taka nakiya a garin Madama da ke kusa da iyakar Nijar da Libya. Arewacin Nijar dai ya shafe shekaru da dama yana zama hanyar da bakin haure ke bi domin zuwa Libya da nufin tsallakawa zuwa nahiyar Turai. A Baru Goshi Maina shine magajin garin Bilma.
Wannan mutane kamar kusan post Madama ne da wajen 80 km da post Madama an sa nakiya da. Ke mutanen da an kawo su likitan Bilma, yawancin su mata ne 'yan Najeriya ne. Sai mutane kuma masu doka migrant ba su son su bi hanya, sai su bi hanyoyin da inda ba su gamu da jama'an tsaro, haka ne suka taka min. Can wajen da akwai mutum shida da ja sun rasa rayukansu, kuma an kawo mutum takwas na likitan Bilma, har an evacuate saura na Agadez. Duka kuma cikin su Nigerian guda ne, wani mutumin Tano ne, amma saura duka 'yan Najeriya ne.
Tun dai bayan da gwamnatin Nijar ta saya dokar hana fataucin bakin haure a cikin ƙasar, masu jigilar su ke bi ta barauniyar hayya inda suke salwantar da rayukansu. To sai dai hukumomi a yankin Bilma sun bayyana irin matakan da suke ɗauka. A Baru Goshi Maina shine magajin garin Bilma.
Akwai loi 2015 036 wanda ta hana doka dai bakin haure. Tunda an haramta shi, mutane ba su bin hanyar da akwai jami'an tsaro, inda akwai police ko guard ko sojawa wanda za su tsere su su mai da mutanen nan. Kenan sai su bi hanyoyin da ko mutane su mutu da ishirwa, ko su ɓace, ko su hau nakiya. Tunda abu an hana shi, ya kamata mutane su daina.
Masu sharhi a Nijar dai na nuna damuwarsu kan yawan samun masu mutuwa a dajin Sahara ta Agadez, inda masu ƙoƙarin zuwa ƙasar Libya da zumar ficewa zuwa Turai ke gamuwa da ajalinsu.